Saboda ni dai zamana da 'yan Shi'a kamar shekara 5 zuwa yau, magana ta gaskiya, wannan hanyar ba hanyar arziki ba ce. Ina gaya wa dai 'yan uwa ko duk jama'a su ji, wannan hanya ba hanyar arziki ba ce. Saboda in aka tara jama'a, ni ne na farko na kalubalanci ɗan Shi'a da yake Kano wanda ya sani, ba wanda ya ce mun zo in koya ma yadda ake alwala, babu shi. Shekara 5 ɗin nan, zo in koya ma, ina kullum kullum, ba wanda ya ce zo in koya ma sallah, babu wannan magana a gaban su. Kuma wallahi azim, ba su ne wannan natsuwa ba, ban taɓa gani a gabana wanda akwai a sallah ko alwala ba. Wanda ke gaban su kawai a zauna, in an zauna kuma ba a magana shi akwai tafan Shi'a, sayyidina wani yayi kaza, abu kaza yayi wance kaza, ai zagi yayi tsinuwa, sayyidina wani, kullum magana kenan. Duk wanda ya ce kuma mun zauna da shi a Shi'a ba wannan magana ake kullum ba, ba wa a yau a kullum, yau gobe jibi, kullum ita ake yi. Kira na ga hukumomin Najeriya na farko, su fa mutanen nan ba addinin Musulunci suke yi ba, haka na fahimta ni. Addinin Musulunci wanda manzala ya zo da shi, ya karanta wa sahabbansa da ahlul baitinsa, kuma da ake cikin sa yanzu, gaskiya su sun kauce.
Insha Allah.
Ne alƙawari kuma, kamar yadda na sa jama'a suka shiga da yawa, in Allah ya yarda, ta hanyar ba ta hanyar faɗa ba, kamar da ka faɗa, ta hanyar rubutu ga hujja.